Yan jib ɗin nan ta miliyan 7 ne, yan arahan ma ta miliyan 7, yan ƙarama. Da ɗan gidan nan da za a shata a gina a Jigawa a cikin Dutse, ko na miliyan 9 ma ka ɗan gegara kan kai kuɗi. Kan dai Allah ya sa kai kuɗi, ko na miliyan 9 ne ka ɗan gegara kan kai. Ba ka da kuɗi.
Sai yanzu ya shiga.
Ya zama ka ga talaka in ya mutu zaman makoki ma an daina wa.
Ina so ka fahimtar da Gashi nan.
Uban wa zai wani ba a tuwo.
Yawwa.
Wani mai ɗan gemun ne zai miƙe, jama'a assalamu alaikum. Ya jama'a, cabe annabi ya hana zaman makoki, ya bai ga rabin sawa.
Allah zan yi dan
Amma da aka tuloras ga ku a duhu da giranan kwai. Ai kaga a samu hadisin da aka ce a zauna. Ai kaga da Abacha ya mutu wata 11 aka yi ana zaman makoki. 11. Na Maryam Abacha ma ta ga wankin yayya ta ce a takaita a ɗaure Ƙur'anin duk a tahi yayi yau. Wani mai ɗan gemu ta yake, eh hajiya akwai falale? A musulunci ma a iya shekara 2 in an duba kitabun dumuji. Ayo na ɗan iska ne dumuji. Ga su da iya ƙali. Alfi'il al-madi huwa kullu fi'il yadullu ala kusub da ya har hada iskancin sa he kife ba.
Ya ustaz.
To kai ka ji larabci ba ya ka ce hadisi ba. Ita kwa shi ita kwa larabci a shar ma sai ma da larabci yanzu. To ashe ka ga ba wani abu ake gudu ba, a ce talaka ya mutu ya tafi wuta, me kace? Dama annabi ya ce idan alkiyama ta gabato, alamomin alkiyama ka gansu a warware. Duk yaro ya tsuguna saboda darajar annabi. Yaro tsuguna saboda darajar manzon Allah. Allah ya ƙara Ƙur'ani daraja. Ba ku ce komai ba. Duk littafin duniya ba a samu kamar Ƙur'ani ba. Malam ni fa ko gobe na mutu na gode wa Allah. Bare ma Allah ya kiyaye. Allah ya sa gobe ina nan da imani amma. Kai daga ganin fuskar mata ce ya kasa ransa ya ɓaci, amma ta zama dole. Tun nan wata ran yanzu muna kabari Allah rama. Yau da karatu zai hana a mata ina ƙala rawi. Yau da karatu zai hana a mata ina Malam Nasiru Kabara. Yau da karatu zai hana a mata ina ta ambo sarkin yaƙin wali Allah da kibari sadaka maganin masifa. Yau da sarauta za ta hana a mata ina Bayero, ina Abdullahi Bayero, ina Ado Bayero, ina Galadiman Kano, ina Sunusi, ina sa Usmanu na Gwaggo, ina Gwaggwa, duk suna kabari. Yau in kai dan wasan Hausa ne ina da Mama Sau, Malam Mamma Alhaji Leko Doron Maje Karo da Goma Tambaya Dan Kurma Barmo Katako da Ahmed Isna Hutsigai Balaraba ta Kaduna Kabuwaya Alaba Labibu Furo Balan Zulkibul Muhammad Yawate Kulu Kaura Ibro duk suna kabari kwakwanci. Yau in kai makaɗi ne ina Shata, ina Ɗan Kwairo, ina Sanan Ɗan Kwairo, Mamman Duka, Mamman Landa, Sa'adu Bori, Haruna Uji, Alama Kako, Hassan Waya, Auda na Gwagwa, Dan Tsoho mai garaya, Garkuwa Ajilu, ina Shago, ina Ɗan Alaci, ina Sule Gurgu, duk suna kabari kwakwanci. Yau duk kuɗinka ina Sallau Musa, ina mai ƙaho, ina Zubairu Bello, ina Zakari mai gora, ina Alhaji na Baba Badamasi. Tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ibari, ko kusa bai ɗauka ba ka yi tafi kabari. Duniya me yanzu haka ana can ana haƙa kabarin wani. Ƙarshen ta yanda muka yi ido faɗi da wani ana wani ba za mu ƙara haɗuwa da shi ba sai ranar alkiyama. In Allah ya ga dama taƙa maka kuɗi, to sai ya baka kuɗin ya hana ka ci kuɗin kuma lafiya. Kai ne Amerika, Ingila, China, Thailand, Gabon, jiragen ruwa, jiragen sama, kuɗi a Switzerland, kuɗi a banki, kuɗi a durowa, cacin tireloli a dangwali yawo a tusa. Idan Allah ya so ka wahala, tayil ɗin da ka sa a ban ɗaki saboda wanka da ka taka su. Sai asibitin kuɗi alhaji ya faɗi. Ana zuwa sai a ɗora ka a na'ura, likita sai ya ɗan janjaba, sai ya soke. Ya ɗan dandan naka, dama janjaba bai wani warkewa za ka yi. Likita sai ya ce to alhaji ka samu matsala ta paralysis. Za ka warware amma dole ka kiyaye wajen cin abinci, kar ka dinga cin kaza. Banda zaƙi, banda maiƙo, banda jan nama, nama sa. Lai. To in ya so rashin mutunci ta zai ka dinga cin zogale ya fi kaza. A gidan uwarka zogale ya fi kaza. Dan mijin uwarka. Har da wani za a yi bikin ranar masu cin zogale, ranar bikin mahaukata dai ba abin da zogale yake banda maganin yunwa. Duk shi ya koro ma daga ƙauye. To ashe kaga shi yasa aka ce alkiyama ta kusa.
Domin Annabi ya ce idan alkiyama ta gabato, wawa zai zama mai mulki. Waye wawa? Jahili. Mataimakin shugaban ƙasa ne ya kasa kai fatiha. Wanda ya kasa kai fatiha ina musulmi, to ba ma ba gatari ba, diga ne. Malam, ka san yadda za ka ɓoye tiriliyan 100 ka lafar da ita, amma baka iya sallah ba? To shi na da sambo ta ce ta fito sarari. Amma a manyan ƙasar nan wani ko da ɗan gariyo ka ritsa shi, kulhu wallahu nan sai dai ɗan gagagara. To kana ina wani gwamna ya zo gaisuwa sarkin Kano, ta yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ai dama jahilai ne, shi yasa ka ga ƙasa ta shiga ba. Shi jahili kamar garin rogoyi, da ka zuba mai ruwa sai ya haɓaka. Shi yasa kaga duk an shiga masifa, mutum ɗaya sai iwawa shi abin da yanzu kwanan nan wani ya kai wa Buhari kuɗi, abin da aka yi mai kuɗin naira miliyan, naira tiriliyan 8, tiriliyan 8 shi kaɗai ya kai. Algafa da mala, ba a san irin badakalar da yi ba. To tiriliyan 8 kaga shi kaɗai kenan ya ɗaiɗe bajet ɗin ƙasa na shekara 2. Tunda bajet ɗin nawa ne? Tiriliyan 4 ake. Ko na bana bajet ɗin da aka yi bai kai tiriliyan 4 ba, tiriliyan 3 ne da rabi da ɗan wani abu. Amma ga mutum ɗaya ya sace bajet ɗin Najeriya na shekara 2. Amma ka kalle mu a firgice, ha kurin za a ga mutum yana tafiya ya ji kamar kiransa ake saboda talauci. Ko ga mutum akan kwana, wallahi da ina da jaka uku na kwana a ƙauyen nan alatsina nan haka bai wajen gaban, daga nan ya wajen ya firgita kuma. Duk mun shiga. Yanzu ka duba matasa, duk duniya matasa ba su ne ƙashin bayan al'umma ba, amma yanzu sai ka ga matashi ba mu da wani communication. Duk masu kuɗin mu, billahi lazi la ilaha illa, duk wannan da babban masu kuɗin da zaka je ai muna taimako, ai Alhaji Sa'idu ya gina masallaci. Na rantse da girman Alkur'ani ido 60, wallahi tallahi ba dakalar da masu kuɗin suke to ya fi taimakon da suke. Yanzu duk masu tankunan man ba su suka jefa bala'in wahalan mai ba. Duk wanda yake da sa hannu, duk wanda yake da sa hannu a matsalar mai, tankin man na tura shi a Ara na haka na faɗa wani ya leko, malam ka san ko ni waye? Na ce ma ni ne kai. Ka san ni abin da yasa ba na tsoro, saboda ni dama a wahala na zo duniya dan da kuka na zo. Allah malam. Ta ka san ko ka zo gu kana kuka, ai ka san ka faɗo hau. Yanzu ko mutum ne ya zo nan yana kuka, ai kaga ba kalau ba. Inya inya da ka faɗo da kuka sai a samu reza sabuwa dal a yanke ma cibiya, masifa biyu. Daga nan tsidin sai ka je ka a ruwan zafin wanka, masifa uku. Daga nan ka ji an ce cikin ya kumbura, kashin haƙori kyanda, a kamo shi a mai kaciya, ka ji wata masifa kuma. Da ka zama ɗan kwage sai ka zama baka ji, kashe kadangaru, kamun gafiya, dokin ka, mushen ɗan tsako, sai an ƙwace daga hannunka. A kaso kadangaro sai a yi awa 3. Da ka zama saurayi sai ka firgita nema. Legas, Fatako, Anace, Kano, Kaduna, kai ta garauniya a rana da yar dila. Daga nan sai a yi ma aure. Yarinya ƙarama ta kora ka Abuja. Ko a ƙauye ka ji mutum ya ce ni gaye ne, ku yi wa shege aure. Randa ya dafa cibiyar rumbun. Ai kaga ya firgita, duk ba iyali ne suka firgita mu. To wallahi tallahi kar ku je ku tafi wuta. Kar ku je ku tafi wuta. Saboda Annabi ya ce idan alkiyama ta gabato, Allah zai masu kuɗi danƙam, amma masu kuɗin za su haukace. Amma abin da yasa za ku dinga raban masu kuɗin saboda ba sa duka. Amma in ka auna masu kuɗin mu za ka ga yawanci duk sun haukace. Yanzu mutumin da ya tara tiriliyan 100, tiriliyan, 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 tiriliyan 100. Ai kaga kawai abin da ya rage ya riga duka. To ka sai me? Me za ka saya? To ai abin mamaki ne malam, tiriliyan, tiriliyan, tiriliyan 100. Malam, a siyo shinkafa tiriliyan guda. A ajiye ta tsakanin Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina. Sitin nawa? Mu daina dambu, mu daina ɗanwaci, Jigawa ta ci, Kaduna ta ci, Katsina ta ɗiba, shinkafa tiriliyan. Idan mun cinye ta a shekara 10, Allah kada ya sa in je gida lafiya yanzu. Ba mu Sama cinye shinkafa tiriliyan 1 sitir huɗu a shekara 10 ba, na rantse da girman Allah. Tiriliyan miliyan 1000 shine biliyan 1, biliyan 10,000 so duk kai. In baka san tiriliyan ba da Hausa, malala gashin tunkiya shine tiriliyan guda. Inna lillahi. To yanzu ga misali a bata tiriliyan, naira miliyan 1000 ba shine biliyan ba? To ka ɗauki naira biliyan 1 ka tasa ta a gaba ka daina sana'a. A biliyan 1 kullum ka kashe 33,000. In ka buga kuɗin a kwakuleta zai nuna ma a shekara akwai kwana 360. Naira miliyan 1000 shine biliyan kenan. A biliyan 1 kullum ka kashe 180,000. In ka buga kuɗin a kwakuleta za ka ga a shekara muna da sanar ko? To sai ka shekara 110 kuɗin zai ƙare da ragowar naira 60 da naira 3 da sile 5. Wallahi sun haukace, shi yasa in haukan ya motsa sai mutum ya tura Ingila a siyo mai kare. A ga mutumin da ya tura a siyo mai kare kuma ai kaga ba mutum. A siyo karen, a ɗoro karen zumu a jirgi, kare ya siyo kare. Ko mutum ya shuka fulawa ya ce ai ta bata ruwa, ita ba rama ba, ita ba ai ta bata ruwa. Kuma in haukan ya motsa sai ya fito da kujera ya dinga kallon fulawa, wai tana ƙara ƙwarin ido. Yanzu mai yasa kaga duk wani munafiki akan Buharin nan kamar an ji kabiri a garin nan? A nan garin fa akwai malamin da ya rantsuwa ya ce in dai yana da rayuwa Buhari ba zai mulki ba. Ala gafata malam, aka dinga addu'a ana addu'a. Mu kuma muka ce in Allah ya yarda sai Allah ya kawo sauyi a Najeriya. Maka ɗebi malamai maka taho maka na malaman Nijar irin garadan nan a naira 60 sai su kashe mutum. Wallahi yan Nijar ne su ba hayinci, in suka dinga zabga yasan sai kana waye waye ya yasa sai ba hayinci ya ci tuwo. Maka gama maka ɗaure ƙur'anin a maka jafa dandama. Maka haɗa da a'udhu billahi min iblis duniya wa a'udhu billahi min marid duniya inna a'daina kalkau laqad kau wa tamat. Yanzu baka ga mana a ranka ya daɗe a gida ya aika. Yanzu baka ga munafikan nan masu ɗan gemu ba da su da inyamurai ƴan uwansu, masu ɗan gemu da inyamurai ƴan uwansu, ai kaga sun ki Allah ya so kuma. Kan ai zaɓen Buhari duk malamin da kaje yana faɗa ba yana ala jaba mana abin da ya fi alheri, a jaba mana ɗan malafa ne. Ciwon ido sai haƙuri arna ka kallon da kyau ko za a jarraba ne a hanya. Ɗan iskan ƙarya. Wallahi tallahi malam talaka ka bi uwarka ka bi ubanka ka kuma ku yi ta yau Buhari addu'a. Mu muka yi addu'a Allah ya ɗora Buhari akan mulkin Najeriya, mu talakawa. Muka yi da kuɗin mu, na rantse da girman Allah duk lungun da ka sani ba inda ban shiga na samo sadakar wa'azi na zo na narkar akan addu'a. Mu ba dan wani abu ba, mu muna da sana'a. Duk wa'azin nan da kaga ina yi ina da sana'a, tun ina yaro nake neman na kaina. Wa'azi ba sana'a ba ne, duk kayan wa'azin nan da ka gani ba gori ne ba, duk da kuɗi na nake saye. Saboda in almajiri ina gudun wulakanci ya dinga sana'a. Duk annabawan Allah ba ci ma zaune. Har ma sha albarkacin makaranta ɓarawo ne kai, fito ka sai da kara ka sai da ɗata yalo, duk sana'ar da kake ka nemi tuwo. Wanda ya fara wanzanci a duniya annabi Shisu, fawa annabi Hudu, fatauci sana'a ce ta manzon Allah, kafinta annabi Nuhu, ƙira annabi Dawud baban annabi Sulaimana, awo annabi Safa, kiwo Annabi Musa, sayyidina Abubakar Saddiqu. Kun san matsayinsa a gun Allah. Wallahi da za a ɗauki imaninsu a ɗora a sikeli, a ɗauki imanin mutanen duk duniya a ɗora a kan sikelin, to imanin sayyidina Abubakar Saddiqu sai ya rinjaye imanin mutanen duk duniya. Amma tallar dabino yake. Dabino. Wata ran ma ya labto dabinon za shi kasuwa sai ya game da wani Bayahudi. Ya ce Abubakar ina baka? Ya ce wallahi za mu tafi tallar dabino. Ya ce to ka je ƙasa kaza, duk duniya ba inda ake cinikin dabino yamama irin ƙasar. Ashe mugunta yamma. Ashe duk duniya ba inda dabino iyawa, duk ƙasar dabino ce. Wallahi da sayyidina Abubakar Sadiq da ya ji haka, da raƙuma shida ne sai ya daɗo tara.
Allah sarki. Wannan ba Yahudi da ya ga Abubakar Sadiq ya kora ya bar gari, da ya faɗi ya dare, kai malam, mugaye sun daɗe. Duk inda mugun yake, duk inda mugun mutum yake a duniya, yan fashi ne suka tare motar rake. Inna lillahi. Wallahi malam, Allah da ƙudurarsa na saman raken daga mai naira 70, 120, 90, duk aka caje su, ba wani abin arziki. A babban barayin ya kalle su ya ce, to ku duk ba kuɗi? Sun kai, wallahi ranka ya daɗe, mu mutanen karkara ne, duk mun siyo da ke da kuɗin. To kai direba, ina kuɗin lodi? Ya ce wallahi rabi suka ban na sha, sai na je za a cika man raguwa. Da ransa ya ɓata sai ya kalle su ya ce ku yi tashar raken. Saka kwance dami. To ka san rake in kana haya nan muƙamuƙin ya yawa, ai kaga kana buƙata ka huta. Wallahi da raken yawa sai suka fara kuka, suna shan rake suna kuka. Amma a masu shan raken wani sai yake dariya. Mugu ne. Babban barayi ya kalle ya ce kai, dariya me kake? Yake haka, wai ashe mota gori ba ya hango. Inna lillahi, ita ma ta doso. Dama tare suka yi lodi, ga motar da ke ga ta goriba. Shi a zuciyarsa yana tunanin ga motar goriba nan. Allah ya raba mu da mu. Wallahi malam, mutumin nan yi dariya, yi dariya, i buga kafa. Allah sarki. Sayyidina Abubakar Sadiku i kwana ina tafiya, i wuni ina tafiya, tafiya irin ta da. Allah gafata malam. Sannan ba mota, sai dai a yanka. Ka san da daga nan ma sai dai malale, sai malale daga nan har haɗiya. Allah gafata malam, haka za ku yi ta fama a bansu. Sannan Allah gafata malam, in aka ce ga wani ina da mota a gari, to duk garin ba mai arzikinsa. Ka san annabi ya ce idan alkiyama ta gabato za a fi samun kuɗi sai a ɗebe albarka. Da mai miliyan 1 sai ku dinga kankara. Ɗan miɗiɗin yaro za ga ya sai motar 200,000. Da ku 200,000 in ka je ma'auna ka dinga sayan haɗi sai an baka haƙuri. Kar ka sayi hatsin garin. To yanzu da arzikin amma ba godiya Allah. Wallahi. Ba kaina nake tonawa asiri ba. Lokacin da ina wa'azin na, matata ta farko da na neme ta, aka dinga ai almajiri ne kaza kaza. Uban ya ce to tunda almajiri ne mu ba za mu bashi ba. Dan boko ne. Aka buga, da ransa ya ɓaci ya ce to na yanke mai sadaki 2,000. Inna lillahi. Aka dinga labari anguwar. 2,000, to 2,000 ai gara ya sayi mota. Wallahi malam, haka na taho Maiduguri neman 2,000. Na firgita, har Baga, har Doron Baga, har Kangarwa, har Dogon Cuku. Ne ta buga buga, wallahi ina neman jaka 10. Allah ya tsinewa mai ƙarya. Sanda na fito daga Chadi ma, gaba ɗaya abin da na samu, da na zo nan da Rabi Hospital, nan Bulunkutu. Wallahi da na tasa kuɗin gaba ɗaya, naira 1,600. Haka na dira gida, tunkiya ta ta shayi, aka sai da ita, aka ɗan harhaɗa, aka kwakuba, aka jinginar da wata 'yar gona, aka harhaɗa. Allah gafata malam, aka yi auren. 2,000. Sai gashi yanzu ɗan mitsitsin yaro za a gan shi da sadakin budurwa uku aljihu. Wallahi malam, ɗan mitsitsin yaro za a gani ɗaya ɗaya ne a nan wanda ba shi da sadaki. Wallahi tallahi, Allah gafata malam, sayyidina Abubakar Sadiku, e kwana ina tafiya, e wuni ina tafiya, Allah sarki, yana zuwa gari iga ko ina bishiyar dabino, duk gashi na a kwata. Wai ƙarfin hali in ji Hausawa, barawo da me? Da sallama. Sai ya shiga gari, jama'a sai dabino. A sai dabino jama'a. Wani makaho ya tuntsire da dariya. Ya ce, aba malam, sai ka ce dabinon buɗe ido? Sayyidina Abubakar Sadiku ya ce, a, na buɗe idon ne. Ka ce bismillah ka ci dabinon, idon ka zai buɗe. Ya ce, yanzu in na ce bismillah na ci dabinon na, ido na zai buɗe? Ya ce, da izinin mai hasken rana.
Wallahi da makahon ya ce bismillahi, yana cin dabina tarwai idan su ibuɗe. Makahon ya haka ya ce, a ni ne kuwa? Ya rawa, ya rawa. Kan a jima makahon ya shiga gari, jama'a ku zo ga dabinan buɗe ido, kowa ya san ni makaho ne da. Kan a jima an sai malam ban na zinari 10 ba, mai kuɗin garin mata ya a daɗo raƙumi 70. Mai arziki ko a kwara ya sai da ruwa kasuwa, in ta ƙi ka barkono za ka kai a ce ba yaji, in aka tsane ka rawa za ka a ruwa ce ka ta da ƙura. Ba annabawan Allah ba shi ma dauni. Sunana Alhaji Abubakar Jikan Malam Kwikwiyan Kura, kuma akan hanya nake zan isa gida saboda da asuban nan. Yan tub ɗin nan ta miliyan 7 ne, ya arhan ma ta miliyan 7, ya karama da ɗan gidan nan da za a shata a gina a Jigawa a cikin dutse, ko na miliyan 9 ma ka ɗan gegara kan kai kuɗi. Kan dai Allah ya sa kai kuɗi, ko na miliyan 9 ne ka ɗan gegara kan kai.